Mutane sun ce
لأحمد بن حنبل
sun ce wa Ahmad bin Hanbal rahimahullah,
إنه يثقل علي أن أقول
innahu yasqulu alayya, lalle yana mun nauyi in ringa cewa
فلان كذا فلان كذا.
In ce fulanun da'if, fulanun kazzab, fulanun kaza. Ni gaskiya yana mun nauyi in zo in kalli mutum in ce wane da'ifi ne shi, wane maƙaryaci ne shi, wane mai mummunan hadda ne. Yace gaskiya wannan na mishi nauyi, shi ba zai iya ba. Kenan ba zai iya zama malamin jarh wa ta'dil ba. Ina ba san gane. Shi yana ganin ko ya san mutum makaryaci ne, ba zai ce makaryaci ba, gaskiya ba zai iya ba. Na'am.
فقال إذا سكت أنت وسكت وسكت أنا.
Ana. Sai ya to kai da kake wannan magana, idza sakatta anta wa sakattu ana, idan kai kai shiru, ni ma na yi shiru.
فمتى يعرف الجاهل الصحيح من السقيم؟
A yaushe ne jahili zai san abin da yake ingantacce daga abin da yake mara lafiya? A yaushe zai yi haka? A ce yanzu akwai mutane masu ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mutane masu rauni a wajen ruwaito hadisi, sai ya zamanto an yi shiru gare su, musulunci ba zai rushe ba? Musulunci zai rushe. To idan ni na yi shiru, kai kai shiru, a yaushe jahili zai gane abin da yake mai kyau daga mara kyau? Ba zai yiwu ba. Ashe ilimin jarh wa ta'dil wato wajibi ne, amma fa mafi yawan mutane ba sa son shi. An gane? Inda za a buɗe wannan ilimi yanzu a wannan majalisi, a zauna kawai ana kama sunan mutane a ce wane makaryaci ne, wane dujalli, zaka ji an ce fulanu rukunul kazib, wane rukuni ne na ƙarya. Yadda ake samun rukunan musulunci, to shi wannan rukuni ne amma na ƙarya. An gane wannan ko? Tun kaji yadda malamai suke, malaman hadisi suke rugurugu da ainihin masu bata addinin musulunci, ba sa sassauta musu. Fulanu dajjalu min ad-dajajila, wane dujalle daga cikin dujjalloli. To kaga irin wannan malaman jarh wa ta'dil suna fitowa su faɗi gaskiya, ba sa ainihin shakkan wani mutum. Me ya burin su? Ci gaban addini. Amma shi mutumin da yake cewa ni gaskiya ni ba zan iya ganin wani malami ya yi ƙarya ya jingina ƙarya ga annabi in tona mai asiri ba, shi yana ganin wai shi a nan wajen mai kyawawan ɗabi'a ne shi. Shi kyawawan ɗabi'an shi sun kai shi ga musulunci ya rushe saboda ya ɗaga wani mutum. Kaga wannan shine kuskuren wasu mutane, suna son musulunci ya rushe, wato in dai wani zai ɗaukaka. To matuƙar an samu mutane irin wannan, to musulunci za a neme shi a rasa wata rana. An gane zamanin su Imamul Bukhari da zamanin irin su Ibn Khuzaima, ire-iren su manya-manyan malamai, da irin su abu nan Imamul Razi, ire-iren su da babu irin su a zamanin su da musulunci ya rushe. Saboda akwai mutumin da zai kirkiro hadisi 100 ko hadisi 1000 ya jingina shi zuwa ga musulunci. Wasu hadisan suna rusa aƙida ne, wasu hadisan suna lalata ibada. To kuma sai mutum ya ruwaito su, kai kuma ka san ba daidai ba ne, sai kai shiru, kai ta karantar da hadisin. Abin da yasa kake karantar da hadisi a haka duk da ka san ƙarya ne, domin baka so ka ce wani ba daidai yayi ba, a rufa mai asiri ko? A rufa mai asiri ko? Ka goyi bayan a rufa mai asiri, addinin ka ya rushe. Mafi yawan mutane sun fi son mutum fiye da addini. In ko za mu ringa son